Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya inda mai gidansu Bintu wanda suke haya a gidansu yake ce musu mun riga mun yanke shawarar ku tattara ina ku ina ku ku bar unguwan nan kafin gobe da safe. In ba haka ba abin ba zai yi muku kyau ba. Wani dattijo daga can gefe ya ƙara da e, ku tattara ku tafi, don ba mu shirya ganin 'ya'yanmu cikin halin da kuke ciki ba. Mu mun riƙe talaucinmu kuma muna alfahari da hakan, shi yasa ba za mu bar duk wanda zai iya mana da zai iya zama influence akan 'ya'yanmu ya zauna kusa da mu ba. Bintu tunda suke magana take jin wani irin bugun zuciya, yayin da daga baya kuma ta fara ganin mutane gurin dishi-dishi. Da ƙyar ta samu ta riƙe jikin katanga tana tunanin wannan ɗin wani irin ƙaddara ce kuma ta zo mata. Ita babu abin da ya fi ɗaga mata hankali ma irin cewa da aka yi su tattara su bar unguwar zuwa gobe. Ina za su je? Wa suka sani? Waye suke da shi da zai iya taimakon su? Waɗannan su ne tambayoyin da suka shiga yi mata yawo a kai. Family biyu kaɗai ta san she can rely on a garin, wanda su ɗin ma a yanzu ba za su yi mata amfani ba, tunda Malam Isa Mai Nafef da matarsa Rashida ma sun jima da barin garin Damaturu, sai kuma Yusra ƙawarta da take makaranta yanzu. Da a ce tana gida ne ma za ta iya sanar da ita, duk da ma wata zuciyar na yunƙurin hana ta, saboda Yusra has done a lot for her family. Ba ta tunanin za ta kuma sake ɗaura mata wani nauyi kuma. Har yanzu tana dafe a jikin ginin wanda ya zame mata makari saboda irin juwan da take ji, kuma har yanzu tana jin surutun mutane a kanta, duk da yanzu ya fara raguwa, ma'ana mutanen sun gama tsegumi sun fara komawa muhallinsu. Ji ta an dafa kafaɗarta, wanda hakan ya sa ta ɗago kanta daga jikin ginin ta dubi 'yar uwar tata da ita ma idanunta fal suke da hawaye. Rungumar juna suka yi, hakanan suna jin tausayin junansu da sauran 'yan uwansu. Da ƙyar Khadija ta yi ƙarfin halin jan hannun Bintu suka yi hanyar cikin gida, wanda a lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. A bakin ƙofa suka tarar da Amir da Ilham na nasu babin kukan cike da tausayinsu. Khadija ta shafa kansu tana faɗin, mu shiga gida maza, komai zai zama daidai insha Allah. Amir da ya fi Ilham wayo ya ce, to ina za mu je yaya Khadija? Mu da babu kowa a garin nan, ina suke son mu je don Allah? Shhh Amir, wannan shine abin da Khadija ta faɗa kafin ta ƙara, ba na ce maka komai zai zama tarihi ba insha Allah. Ya gyaɗa mata kai a hankali sannan ta ce, to maza ka je ka yi alwala ka wuce masallaci, kada ka rasa jam'i. Ya ce to, kafin ya fice. Su ma sallar suka wuce suka yi, duk da rai a jagule. Hakanan cikinsu babu wanda ya bi ta kan abincin da Khadijan ta dafa, don gwanda Ilham ma ta ci kaɗan. Bayan magarib kuwa sai ga Mamman Nur ya dawo a hankali. Ya dawo a hankali tashe, don tun daga hanyar shi na dawowa ya samu labari wurin abokin shi Haruna.
Zama ya gaban Bintu da ke zaune kan sallaya tana addu'o'inta ya ce, "Yaya Bintu, wai me yake faruwa ne? Yanzu Haruna ya tare ni yana faɗa min wasu labarai da ban gane kansu ba." Ita dai bata ce komai ba, sai ma kallon shi da ta tsaya yi. Gaba ɗaya ba ta da ƙarfin da za ta maimaita mai wani abin da ya faru. Amir da ke gefe ya maimaita mishi abubuwan da suka faru. Salati da salami Mamman ya shiga yi kafin ya ce, "Wannan duk laifin shi ne, shi yasa a kullum nake ce miki ki daina ba wa mutumin nan fuska, ga shi yau ya ja mana kora a gidan nan. Ina za mu je? Wa muke da shi da zai taimake mu?" Ya yi tsaki, "Ni ban taɓa ganin mahaifi irin namu ba. Iyaye ko da yaushe suna tsayawa tsayin daka a kan damuwar 'ya'yansu, amma namu mahaifin sai dai ma ruguza mana rayuwa da yake yi a kullum. Wallahi ko na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, Yaya Bintu. In dai za mu bar unguwar nan, to mu kaɗai za mu yi tafiyarmu, babu inda zai sake bin mu, bare ya sake ja mana wasu matsalolin. Kuma na tabbatar wannan lokacin maganarki ba za ta yi tasiri a gurinmu ba." Daga nan Mamman ya tashi ya sake ficewa a gidan yana huci kamar zaki. Bin shi da idanu Bintu ta yi, inda ta tsinkayi Khadija tana faɗin, "Ni ma ina bayan Mamman. Dan da bai yi causing commotion ɗin yau ba, babu abin da zai sa a kore mu a unguwar nan. Besides, he has been a burden to our lives, so it is better we let go of him. Duk da ma cewar ya zama mana duk da ma cewar yana da haƙƙi a rayuwarmu, to wannan karan ya zama dole mu ƙyale shi." Ba tare da Bintu ta ce da Khadija komai ba, ta tashi tana share hawayenta ta yi cikin gida, saboda ta sani tabbas in ta ce za ta yi magana ba za su kwashe da daɗi ba. Amma ta san cewar dole ne duk inda za su saka ƙafarsu to tabbas mahaifinsu na biye da su. Tun da ya bar gidan yake mamakin wannan al'amarin da ya faru. To wai shi laifin me ma ya yi? To laifi ne don ya tsaya yana magana da Binta a ƙofar gidansu? A tunanin shi ai ta kai munzulin a ce an hana ta fitowa hira da samari. Bare shi da ba hira ya je gunta ba. Duk wani tunani da ya yi don gano inda laifin shi yake, abin ya faskara. Samun gefen titi ya yi, ya yi fakin motar shi tare da sakin wani wawan ajiyan zuciya. Kallon madubin gaban motar shi ya yi yana ƙare ma fuskar shi kallo. Duk ya kumbura ya yi ja. Shi kanshi ya san ko karen hauka ne ya cije shi ba zai je gida gurin Mami a haka ba. Don haka ya yi ribas ɗin motar shi ya nufi gidan su Hamza. Sanda ya isa gidan har an shiga sallar magarib. Da yake akwai masallaci a ƙofar gidan nasu, ya sa ya alwala ya shige masallacin don yin sallah. Bayan an fito a masallacin ne ya shiga kiran layin Hamza, yana ɗagawa ya ce, "Kana ina ne?" Da mamaki Hamzan ya ce, "Ina gida mana. Yanzu muka fito a masallaci Mu'allim. Yanzu muka fito a masallaci." Mu'allim ya ce, "Ni ma ai masallacin naku na yi sallah, sai dai ban ganka ba, Hamza." Hamzan da a yanzu ya hangi motar Mu'allim da ke ƙofar gidansu ya ce, "Ya, taso yanzun nan na ga motar taka. Bari na jira ka a gurin." Daga nan ya katse kiran kafin ya ƙarasa jikin motar yana jiran Mu'allim ɗin. Bai jima ba sai gashi ya zo, suka yi musabiha sannan suka shiga cikin Katafaren gidan nasu. Hamza bai lura da fuskar Mu'allim ba sai da suka shiga sashin shi, kasancewar babu wani haske sosai a wajen. Ya yi dariya, "Wai me ya samu fuskar ka ne? Tattasai da attarugu ka jajjaga ka shafa ko me?" Wani irin wawan harara Mu'allim ya mai sannan ya ce, "Hamza, ba na son iskanci." Hamza na ƙoƙarin riƙe dariyarsa ya ce, "Ka yi haƙuri, amma don Allah ya aka yi ka ji ciwon nan?" Zama Mu'allim ya yi kan sofa yana, "Ka bari in gama, ka bari in ka gama yi min dariyar muguntar sai ka yi min wannan tambayar." Ganin ran Mu'allim ɗin ya ɓaci ya sa Hamzan komawa cikin hayyacinsa, ya zauna a gefen shi tare da dafa kafaɗar shi yana faɗin, "Sorry man, ba zan sake ba." A ƙufule Mu'allim ya ce, "Kama sake Hamza. Ni dai ka yi haƙuri please." Cewar Mu'allim ɗin. Na yi, cewar Mu'allim ɗin. Ɗan murmushi Hamza ya yi sannan ya ce, "To me ya faru? Ya aka yi fuskarka ta koma haka?" Mu'allim bai yi wata wata ba ya kwashe ma Hamza labarin duk abubuwan da suka faru yau ɗin nan. Ai Hamza in banda dariya babu abin da yake yi. He couldn't help it har da riƙe ciki. Mu'allim da ranshi ya gama ɓaci, tashi ya yi hanyar ƙofa zai fita, da ƙyar Hamza ya taro shi yana sake ba shi haƙuri. Sannan ya ce, "Ko dai mahaifin nata ya ɗauka kai ɗan iska ne?" Wani irin kallo Mu'allim ya mai. Hamza ya ce, "Allah kuwa, ka san mutanenmu sai a hankali. Za su iya tunanin ta wata hanya daban. Yanzu haka ba zai wuce gulmace-gulmace aka yi ta yi a unguwar ba, kan kana lalata masa 'ya. Sannan kuma kowane mahaifi zai iya yin hakan. In fact, wani ga hukuma zai kai ka ma. Kawai kuskuren shi bai yarda da 'yar shi ba. Bai bincike ba ya ɗauki mataki without thinking twice." Hamza ya ɗan numfasa. Da fatan dai yarinyar yanzu ba ta cikin tashin hankali saboda wannan. Maganar Hamza ta shiga yi wa Mu'allim yawo a kwanyen kanshi. Hakanan lokaci ɗaya ya ji ya damu da sanin halin da Bintu take ciki. What if mahaifin nata ya yanke hukuncin ya doke ta kamar yadda ya yi masa? What if mutanen unguwa suka tsane ta? Ciro wayar shi ya yi daga aljihu cikin sauri kafin ya shiga dialing number ɗinta, amma haka ya gama ringing ba a ɗaga ba. Haka ya ta kira ba a ɗauka ba. Cike da damuwa ya dubi Hamza. Ta ƙi ɗaga kiran nawa. What if she is in danger? Murmushi Hamza ya yi ganin yadda abokin nashi ya damu. Babu ko shakka he is in love with the girl. Babu shakka ya kamu da son yarinyar, amma ba zai furta mashi ba har sai shi ɗin ya zo ya faɗa da kansa. A hankali ya ce, "Ka ci gaba da kiranta, za ta ɗauka in ta ga ka ƙi daina kira." Gyaɗa ma Hamza kai Mu'allim ya yi sannan ya ci gaba da kira, amma still ba a ɗauka ba. Daga ƙarshe tashi ya yi zai je gidan ya duba. Cike da damuwa Hamza ya ce, "Ba za ka je ba, kai baka ga abin da suka yi maka ba ne? Sannan zuwanka will only worsen everything. Tunda a dalilinka ne take cikin halin da take ciki ɗin, ni dai ina gani ku yi maganar ta waya first." Babu yanda Mu'allim ya iya, dole ya bi shawarar Hamzan dan da ya yi tunani ya san gaskiya Hamzan ma ke faɗa masa. Suna nan zaune Yana ta kira Hamza a waya Tana tambayar shi ko Mu'allim ɗin na tare da shi, don ita da Mami suna ta kiran lambar shi busy. Hamza ya ce, "Eh, yana nan gidan. Sannan ki faɗa mata ma, ki faɗa wa mamin ya yi bacci, gobe za mu biyo gida kafin mu wuce Maiduguri insha Allah." Yana ta ce to. Daga nan kuma suka koma hirar soyayya, inda ya tashi ya shige ɗaki ya bar Mu'allim ɗin a taraddadi. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. A yi saurare lafiya.